Abin da akwai. Sa'an nan kuma maganar da aka tambaye ni kuma na biyu game da cewa idan ya zo hakan ga har muka yi idi a gida, ya yiwu mutum ya waye gari ya yi idi da iyalansa a gida, ya tashi ya musu hutuba da sauransu. A ban ikhtilaf tsakanin maluma game da yin idi a gida. Wannan ikhtilafi a koko a wanga mas'ala ta zo ne daidai lokacin da ake tattauna ƙarƙashin idan sallan Juma'a ya wuce wa'yansu, ya yi su yi shi a gida ko ba zai yi ba. Amma mas'alan da zo ƙarƙashin, don a lokacin suke tattauna wanga mas'alan ba zancen corona a lokacin, balle a gina hukunci cewa idan ciwo ya zo ya yiwu a yi sallah gida. A mas'alan ta samo asali ne ƙarƙashin idan sallah ya wuce mutane na idi, ya yiwu su ma su yi idin su ko ba zai yi ba. To nan maluma sun tattauna maganganu da dama ƙarƙashin wannan. Wayan suna gani ya yiwu a yi idi kuma bayan wanda aka yi shi a fili, wayan suna gani a'a, ba zai yiwu a yi idi ba, sai dai a yi sallan azafar duk gaba, kamar yadda matsala ta afku an. Amma maganan mu a nan kan ciwon koronan gan da ya zo yau ake gida, ga inda aka hana su, bayan Allah ku saurara, ga inda aka hana su social gathering nan nike magana, ba ɗaiɗaikun matsala gaba ɗaya ga ƙasar ba. Don inda ba hana su ba, kamar yadda muka yi bayani, sun yi itikafi, su idi a nan wujuban ya dole su yi idi, mun gane ko? Saboda idi sha'iran sha'air islam, dole a yi ta. Ta haka duk inda ba haramta social gathering ba, su dole su yi idi. Amma muna zancen inda aka hana mu tattaruwa ta yanda kuma taron idi ya shiga a ciki, nan ne mas'ala take. Kenan yanzu bai yiwa a yi taron idi kamar yadda aka ba da wannan kwanuka duk gaba ɗaya, idi zai faru ma ina ga ana cikin wanga hali duk gaba da. To nan ne mas'ala take. Shi wani suke tambaya, ya yiwu mutum yana da mata uku, huɗu, yara kamar 10, 20, gida ɗaya da masu aikinsu, ya yiwu daga gida a samu fili wani wuri a yi sallan idi, a yi hutuba daga nan wurin? A ƙa'ida, ya uwa musulmi, sallan idi maluma suna gani, wasu sun tafi cewa ba zai yi a yi shi gida ba, don sallan idi ana yin shi a fili ne, a jeji, kuma ya dace cewa ingancinsa yana tattaruwa ne da sallah hutuba. To yanzu gida zai yi a yi wannan? Maluma sun tafi da dama cewa in dai lalura ya kama za yi sallan idi a gida, zai yi ku yi sallan, amma ingancin hutuba ba a yin shi gida. Mun gane ko? Zai yi a yi sallan idi tsakanin kai da iyalanka, in an tashi a yi wanka, a sha kwalliya, a sha ado mai kyau, irin dai yanzu za a yi a yi dahuwa a ci, yanda dai ake idin, kuma a baje kole a gida, kai mai gida ka ba su sallah irin sallan idi kamar yadda ya tabbata. Mun gane ko? Amma hutuba ne maluma suka ce khilaf ala zalik, hutuba ne ba za ka yi hutuba ba, saboda ingancin hutuba ana yin ta ne a filin idi ba a gida ba. Wannan shine abin da maluma suka tattauna da dama akai. Mahallin ma sallan idi a gida ma, waɗansu maluma na ganin laluran corona inda ya yi ma iskatin wannan, saboda inda ya tattaruwa ke hana wannan, kar kuma a waye gari za a yi idi wani wuri a anguwa ko a gida, a tattara gida da gida da gida, kuma ya zo ya kuma ya kawo matsala kuma a cikin rayuwa. To in dai tattaruwa ya aka hana mu wayannan abubuwan, to wannan illa kuma ta shiga a wancan wuri. To amma babu laifi dai idan mai gida da yaransa da matayensa zai musu sallah da sallan idi, akwai malumman da ke ganin ingancin wannan, babu laifi. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum. To ina ji yawa musulmi, wannan shine bayanin da ya doro akan wannan mas'ala duk gaba da mune fata ubangijin Allah subhanahu wataala ya muna ga munkatar Allah subhanahu, muke fata ya ɗauke muna wanga annoba gaba ɗaya. Amma ya uwa, muna sake nana ta zance, inda wanga ainihin doka bai kai gare su ba, su ba su cikin wanga mas'ala. Inda wanga doka bai kai gare su ba, kasu doki wanga mas'ala su shafi kansu. Mun gane ko? Saboda al-ahkamu taduru ma'iltihi wujudan wa adama. Wannan ita ce ka'ida a wurin malumman usul. Mun ne fata ubangijin Allah samu dace.